Jama'a, wai shin kun san me ke faruwa ko a ƙasar Amerika? To billahi lazi, yanzu wuta na can kusan kwana 5 na ci a wani babban birni wanda duk wani mai kuɗi da ka sani da yake cikin a harkar fina-finai ko superstar da suke duniya gaba ɗaya na ƙasar Amurka. Akwai wani birni da ake kira Los Angeles. Wallahi yana nan yana ci da wuta. Wuta fa, wuta sosai.
All of the old town, the iconic Altadena Old Town. Sorry. It's gone. Our museum is gone.
Kuma wannan wutar ta fara daga cikin daji, wutar daji kenan. Billahi lazi, kusan kwana 5 kenan, duk wasu manyan masu kuɗi, superstars da kuka sani, gidajen sai na nan ya ƙone.
Some of Hollywood's biggest celebrities' homes have been burned to the ground in the apocalyptic Los Angeles wildfires. Anthony Hopkins' home is gone, as the devastating photos show the house before and after the recent wildfires. John Goodman's house has been completely destroyed, and all that now remains is his backyard pool. Miles Teller's $7.5 million dream home is another building which is now entirely wiped out. Paris Hilton says she watched her home burn to the ground on live TV, while Matthew Perry's home has been engulfed and Harrison Ford was forced to evacuate. The list continues to grow as Eugene Levy, Billy Crystal, and Adam Brody are also among those whose homes are destroyed, while dozens of other stars now face an anxious wait alongside their neighbors to learn if anything could be saved and to pick up the pieces of their multi-million dollar homes.
Ya ƙone, wasu ma sun mutu, mutane ma sun rasa ya za su yi. So wannan yana ɗaya daga cikin, idan ba ku manta ba, yana ɗaya daga cikin hasashe a baya da na dinga muku. Ka je ka duba bidiyo tsina na baya da nake gaya muku cewa 2025 za mu shige ta da hayaniya, za mu shige ta da rikici. Musamman kun ga wannan abin da na kawo muku na mining ɗin Pi Network. Na gaya muku akan cewa ka tabbatar a rayuwa ka mallaki Pi Network. Kuma wannan wutar da take ci, take kuka ga tana ta ci, ba komai ba ne ba, daga Allah ne. Domin Allah subhanahu wataala a cikin surata ya sai na ce mana innama amruhu iza arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun. Idan Allah ya ga dama zai ce zamo, kawai ta zamo. So wannan wutar daga Allah subhanahu wataala ne, kuma yana ɗaya daga cikin hasashe a baya da ne muku akan cewa ka mallaki Pi Network 2025, bayyanuwar Pi Network ko yaƙi duniya na uku. So idan ka duba yanzu me yake faruwa, idan ka tafi Gabas ta Tsakiya yaƙi ake, idan ka tafi Ukraine da Russia yaƙi ake, idan ka tafi can a Syria yaƙi ake, idan ka tafi Sudan yaƙi, ƙasashe gashi nan ga wuta kuma daga America kan kat kenan, inda ba taɓa tunanin wani abu zai zo ya faru ba. Yanzu haka a California ana nan ana girgizar ƙasa. Ƙasa ce take girgizawa. So mun gaya muku cewa ka yi ƙoƙari ka mallaki Pi coin. Ka mallaki mene? Pi coin. A yayin da wani kuma suke zagi na, suke tsine mu idan na ce muku ga wani abu da zai zo da ake mining kyauta, ba sai ka sa kuɗi ba. Kyauta ne. So bari ba ku ɗan ƙaramin a wannan. Idan ba ku manta ba, America ana bin ta bashi. Ana bin ta bashi na tashin hankali. Bari zan koma baya kaɗan. Yanzu wannan gobaran da ta zo ta cinye wannan gidajen, akalla kun san dala miliyan nawa, dala biliyan nawa aka yi asara a wajen wannan gidajen kawai da suka ƙone? Akalla an yi asarar kuɗi zunzurutun dala kusan dala biliyan 500. Dala biliyan 500 aka yi asara. So yanzu bari ba ku ɗan ƙaramin misali. Duk yawanci wa'annan mutanen America ba kamar nan Europe ba ne, dole ka biya tax da insurance ko a misali. Amma America ba lalle ba ne ba, in ka ga dama ba za ka biya insurance na rashin lafiya ba ko na wani abu. Kun gane? So wa'annan mutanen masu kuɗi ne, superstars ne, manyan mawaka da kuma yan fim na America, yawancin su na san duk suna biyan insurance. So yanzu insurance ba zai iya biyan kuɗin wannan wutar da ta kama ba, ba zai iya biya ba. Kamfanin insurance da suke biyan kuɗi biya da wannan kuɗin da zai biya wannan kuɗin dai sai dai a biya da Pi Network. Ita kanta America ana bin ta bashi na tashin hankali, ba za ta iya biyan wannan bashi ba. Ƙasar ma Najeriya ana bin ta bashi na tashin hankali, ba ta da wannan kuɗin da za ta biya. Ƙasashe da dama ana bin su bashi na tashin hankali kuma ba su da wannan kuɗin. So Pi Network, kamar yadda na gaya muku a baya, shekara 5 da suka wuce a baya na gaya muku na ce bashika da ake bin mutane, kuma duk wata ƙasa da ka sani a duniya za a bata, daga lokacin da aka yi launching ɗin Pi Network, za a ba kowace ƙasa Pi guda 20,000. Da 2,000 ne, suka canza suka ce 20,000 sakamakon tattalin arziki ya karye. Zuwan coronavirus a 2019 aka fara mining ɗin Pi. A wannan lokacin shekarun nan an samu tattalin arziki na duniya ya karye. So yanzu kuma a 2025 muke ciki, za a yi launch ɗin Pi a watan March 15.
Kun gane? So yanzu wata cuta ma tana nan, ita ma ta ƙara bokarowa cikin duniyar mu, wanda za ta kashe ƙananan yara da kuma tsofaffi da masu ciwon hanta da masu ciwon asma da dai sauransu. So dole mutum ya bi a hankula. So abin da nake son gaya muku anan shine, wannan insurance din, kamfanin insurance ba su da kuɗin da za su biya wannan, domin kuɗi ne masu yawa. Dole sai dai da Pi Network, domin Pi ana gaya muku a baya cewa duk guda ɗaya zai kai darajar dala 314,000. Wasu na ganin ƙarya ne. So ta tabbata. Su masu Pi ɗin da kansu su suka fito suka ce mu pioneers za mu yi wa Pi kuɗi. Mene? Ta ina za mu mai kuɗi? Mu yi siya da siyarwa da Pi Network. Suka ce it's not allowed ka ɗauki Pi Network ka sayar da a baka kuɗi. In sun kama ka kai wannan, ka karya musu doka. Sai dai in baka waya ka siya da Pi. Yau kuma Pi ɗin, farashin da suka ce mu za mu yi wa farashi, to mu pioneers muka yanke hukunci na duniya gaba ɗaya ba, domin Najeriya mu ba magana mutum da ba wani abu muke saidawa da kanmu ba, idan mu ringa saida Pi. Idan ka duba China, Indonesia, Thailand da sauran ƙasashe can, Malaysia, su suna amfani da farashi na GCB suke amfani da shi, ma'ana dala 314,000. Mutum zai kasa kayan shi, ka zo ka siya da farashin GCB. Yawa, da wannan farashin su kuma Pi kotun ta ina suka bamban suka tantance cewa eh, lallai mutane sanan sun mai kuɗi a wannan farashin na dala 314,000? A cikin blockchain. Blockchain technology abu ne wanda hatsabiban abu. Duk abin da kai transaction yana nan ko zuwa nan da ranar sai dai ranar tashi alkiyama duniya ta tashi, amma ba wanda ya isa ya canja ko ya goge shi. To wannan transaction din da aka yi yana nan, ba zai ɓace ba. To ta nan wanda suka gano cewa ga transaction ɗin da mutane suka fi yin amfani da shi, shine za a yi amfani da shi dala 314,000, dala 300,000 da nawa da sha huɗu. Wannan shine farashin duk ƙwaya ɗaya Pi coin na Pi coin, ma'ana Pi Network. So don haka kai pioneers sai ka gode ma Allah a yayin da duniya za ta shiga wani hali na kunci da baƙin ciki na talauci da karyewar tattalin arziki da kuma inflation. To a wannan lokacin kai kuma Allah ya taimake ka, ka gane, ka bibiye mutane irin mu da muka zo muka nuna muku cewa ga fa hanya mai bullewa. Waccan hanyar da kake so ka bi ba mai kyau bace ba, lungu ne kuma a toshe yake. Ka biyo wannan hanyar na mining din Pi Network, mining din Sidra, ka mallaki me yake da suna ko ka mallaki mene SRP, shi ma ka mallake shi, ka mallaki wannan coins din, ka mallake shi duk yadda za a yanzu haka ana saida shi duk guda ɗaya dala 2 ake saida shi da wani ɗigo da ɗigo uku. Ka yi ƙoƙarin kana da kuɗi, amma ka tabbatar abin da zaka je ka siya da kuɗin ka, kakka je ka ciwo bashi, kuɗin ka zaka cire ka siya. Ice Network dama tun a baya na ce in kana da kuɗi ka siya. Kun ga yanzu tashin da yake, duk wanda ya siya a wancan lokacin yanzu kana cikin riba, kana cikin riba, domin ba za su gudan ma da kuɗi ba. Haka ko ba za su gudan maka da kuɗi ba. A baya na sa mutane sun sai ko sun ci mugu riba. Akwai wanda ya je sai da ma gidan shi, daga baya sai gashi ya zo ya samu riba. Abin da ya sa ₦3 miliyan ya sa, sai da ya samu kusan miliyan 10 sha wani abu. So ni ina kawo muku abin da na san cewa na gaske ne, ba abin ƙarya nake kawo muku ba, duk wanda yake bibiya na. To wannan shine a taƙaice. Dan haka wuta na nan tana ci a cikin ƙasar Amerika. Muna musu roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya kawo masu sauƙi. Talaucin da ke damun ƙasar mu ta Najeriya da rashin zaman lafiya, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙin wannan bala'i, domin Allah ya baya bacci, Allah yana ganin duka abin da ke faruwa. Idan Allah ya ga dama a yau komai da komai zai tsaya, komai da komai zai tsaya. Yanzu wannan wutar da ta zo, in Allah ya ga dama zai kashe ta zuwa ɗaya, amma sai da aka kwana nawa, ƴan kwana kwana, jirgin ruwa menene, jirgin sama ya zo ya bada wuta, ya bada ruwa, amma ina, an sa chemical, ina wuta ta ce a'a. A lokacin ma take ƙara ci da iska fa take tafiya da gudu, ba da gudu wuta take tafiya, fu take tafiya. So kai ka gode ma Allah, pioneers, ka gode wa Allah da Allah subhanahu wataala ya baka dama kai mining din Pi Network. Ka gode wa Allah kuma ka ajiye shi, kuma kar ka nuna ma wani passphrase ɗinka, kar ka bari wani ya san passphrase ɗinka fa. Ku min share ɗin bidiyon nan domin ƴan uwa su san meye duniya take ciki. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a, Allah ya tsare mana Pi ɗin mu. Passphrase ɗinka, seed phrase ɗinka, ka tabbatar baka nuna ma wani ba, kai kaɗai ake so ka ɓoye shi. Kar ka bari a waya ka taɓace ka ce ya ɓace, ka je ka ɓoye shi a cikin email ɗinka ko cikin Google Drive. Jama'a, amin share ɗin bidiyon na saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, ka tabbatar da kana salatin manzon Allah guda 1000 kullum, guda 1000, ba wani wahala. Me zaka ce? Abinda zaka ce shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ko haka ka yayi. In ka ga dama zaka ƙara gaba ka ce Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Haka ma in ka ga dama zaka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim. In kai wannan ma ya isa guda 1000. Kakkai wasa da sallaka, kakkai wasa da sallah. Sallar Juma'a, ka tabbatar da kana samun sallar Juma'a. Jama'a, share din bidiyon nan, sai an jima.
This is our house.
My daughter actually was born in this house. When you walked in, this was the living room, and then we had a dining room, and the kitchen was right there. As you can see, like, the dishwasher's right there. He also lost his house. I'm so sorry. You okay?
Y'all need any help? You want any help? I got water and stuff too if you're thirsty. Something small in the middle of all this helps out a lot. I love the neighborhood, big sense of community. Everybody knows each other.
I can't explain how it's done because I didn't see. The last minute we just get out, all the cars there.
I'm sorry. I'm usually. I thought I would be stronger than this. I thought I'd be stronger than this, but